Randa aka ci Baitul Maqdis da yaƙi, suka yadda an ci su da yaƙi, amma makullin Baitul Maqdisi ba za su bayar da shi ba sai idan Amirul Mu'minin ne da kansa zai zo. Da aka yi wannan, sai di Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yadda, su ne ‘'yan kai kawo, ‘'yan protocol. Da komai ya daidaita, sai dai Umaru zai zo, sai ya zo ya same shi, ya ce, to sai dai Umaru, da Allah Amirul Mu'minin, ina roƙonka wani abu. Ya ce, to Mu'awiya, me kake so? Ya ce, da Allah wannan raƙumar taka, dan Allah ba na son ka hauta. Ya ce, to me kake so a hau, Mu'awiya? Ya ce, so muke mu shirya maka doki in garma, kuma wannan rigar taka mai faci 17, dan Allah ka kasa mana ita. Ya ce, to Umaru, me ake so in sa, Mu'awiya? Ya ce, so muke ka sa kaya yadda za ka yi personality, kowa ya ganka ya san kai ne. A ɗan matsawa shi wurinsa. To baya so ya gwasale shi, amma sai ya kira yaransa, ya ce, wane? Ya ce, na'am. Ya ce, taguwa ta ka tafi man da abita, riga ta ka tafi man da rigata. Ya ce, to a karmakalla, an gama. Aka zo aka ba mu abin nan, sai dai Umaru in garman doki, ya sha kaya, an caɓa masa ado, kana gani za ka firgita. Ana tafiya, ana tafiya, sai dai Umar ya ce, wallahi ba zan sa wannan, ba zan hau wannan dokin ba, wallahi wannan kayan ba zan sa su ba. Ma'au ya ce, shi ke yi mana ɓatan, za mu je garin arene, eh, rena mu za a yi, a ce shugabanmu ne wannan rigarsa faci 17, taguwarsa ga nan idan ta ɗaya, jansa ake yi. Shi kenan, to bayan da za a yi ba shi kenan sai a haƙura ba. To sai dai Umar ya ce, ina rigata? Aka kawo masa mai faci 17. Ina taguwa ta? Ya zo ya hau. Dama taguwa ga yadda ake jan, ake tafiya da ita. Wasu lokatai sai dai Umar ya hau, yaron sai ya ja shi. In ya ga yaron ya gaji, sai ce, wane? Ya ce, akar makalla. Sai dakata, sai sauka, sai sauka, sai ce hau. Shi sai ya ja yaron. In aka tafi, aka tafi, sai ce, wane, sauko, sai a ja taguwar ita kaɗai ta huta. To sai aka shiga Baitul Maqdisi, sai ya di yaron sai di Umar ne a kai, sai di Umar yana jansa. Haka aka shiga garin. To babban abin ban mamakin da ya bayyana, da su manya-manyan Yahudawa suka zauna a Baitul Maqdisi, suka zuba ido suka ga Sayyidi Umaru, suka zuba ido suka ga waɗanda suka rako shi, suka ce, to mun rantse muku da Allah, da ba wannan Umaru ne muka gani ba, to da sai dai a koma baya, sai dai yaƙi ya koma baya. Ka ce kamar yaya? Ce ai mu Umarun da muka karanta a cikin Attaura yana da riga mai faci 17, mun gama lissafa facin da ke rigarsa. Kuma Umarun da zai zo ya karɓi makulli a wajenmu yana da taguwa, yana jan yaronsa, wasu lokacin yaron sai ya ja shi. Shi Umaru yana jan yaron, za a shigo Baitul Maqdisi, a haka kuka shigo. Saboda haka mun yadda wannan Umar ne na cikin Attaura wanda Allah ya aiko wa Annabi Musa da bayaninsa ta kan sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yaya? Saboda shi, to abinda nake so mahallin shahida anan, da shi Sayyidi Muawiya yana begin, yana ma'ana lallashin Sayyidi Umaru akan ya sa wa'annan kayan kuma a rinka cin abinci mai kyau, waye waye. Yace, anya Umaru, kaffa kafsa ne cikin wa'anda Allah ya sa a rabansu na lahira suke ci daga duniya. Anya ba rabanku na lahira kuke ci ba? Yace, a kai ni Umar, wannan imanin naka ni ba anan nake ba, ni fadal Allah nake ci. To ka gani,